الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan halka mai tarin albarka na karatun Alƙur'ani mai girma, wanda tafsirinsa a wannan wata mai albarka a yau Talata 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 12 ga watan huɗu ta miladiya 2022, muke ci gaba da wannan tafsiri da fatan Allah ya dace da muna cikin Suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani filla filla akan lamuran abin da ya shafi rayuwarmu da addininmu da zamantakewarmu da duk wani abubuwa da zai zama mana alkhairi a duniya da lahira. Allah yana mana bayani akan Banu Isra'ila da tsabar ta'annutin da suka dinga yi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Me suke cewa? Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqayna bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'awna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya koro don yi mana bayani akan irin wauta da ta'annuti da shishigi da keta hurumin Ubangiji da Yahudawa suke yi. Bayan sun kashe annabawa, sun zub da jini, sun halasta shi, sun ci amana, sun halatta haramun na cin dukiya riba. To nan kuma sun zo Allah ma da kanshi suna faɗa da shi. Sun faɗa da shi na farko sun ce Uzairu ibn Allah, sun ce Uzairu ɗan Allah. Kiristoci ma sun faɗa da Allah sun ce Masihu ibn Allah, Masihu ma ɗan Allah ne. To yanzu sun zo ana aibanta Ubangiji, suna zagin Ubangiji da wani hikima irin tasu. Wa qalat al yahud yadullahi maglula. Yahudawa sun ce Ubangiji marowaci ne, wa iyadu billah. Wanda ya faɗi wannan yana daga cikin Yahudawa shine Nabash, Nabash ibn Qais alaihi la'inullah. Wannan Nabash yana ɗaya daga cikin wanda ya kalli Annabi Muhammad ya faɗi wannan, cewa lallai shi a wajen shi Ubangiji marowaci ne. Alƙur'ani ya ce bal yadahu mabsuqatani, la, Ubangiji mai kwararo baiwa ne, mai wata mai tekun baiwa ne, don haka Ubangiji ba yi da wani. Na farko abin dubawa a nan sun ce qalat yahud yadullahi maglula, sun sifanta Allah da hannu. Shi hannu a wajen Balarabe yana da ma'ana da yawa. Wani lokaci kan yi amfani da shi watan hannu ya zomo da ma'anan ƙudura, kamar yadullahi fawqa aydihim, ay qudratullahi fawqa aydihim. Yadu yana zuwa da ma'anan ni'ima. In ya ce lahu alaihi ayadin kathira, bi ma'ana yana da ni'imomi a kansa. Yadu yana da ma'anan ababe da dama, bal malaman amalikatun lugha sun lissafa kimanin ma'ana 11 yake da shi. To nan sun maganan cewa yadullahi maglula ba hannu suke nufi ba, a'a, Balarabe tun can a farko yana amfani da majaz, yana amfani da ya ce yadullahi maglula, watan hannun shanyanye ne, suna nufin kinaya akan cewa rowa. Su a wajensu Allah mai rowa ne. Alƙur'ani ya ce bal yadahu mabsuqata. Wannan bal jumlan nan idrabiyya, watan tana da alaƙa da jumla mahzufa ne, ai wal amru laysa kadhalika bal yadahu mabsuqata. Watan al'amarin da kuka faɗi wannan mummunan zancen ba haka ba ne. Ubangiji yadahu mabsuqata ne, shi tafin baiwansa yana kwararo shi da yawa. Wake zubo muku ruwa daga sama? Ba Allah ba ne? Wake fitar da tsirai?
Ba Allah ba ne? Wa ke azurta ku? Ba Allah ba ne? Rana ba Allah ba ne? Hasken wata ba Allah ba ne? To ya za ku sifanta shi ku ce mishi marowaci? Wannan ke. Sannan min haithul balaga, su Yahudawa sun ce yadullahi, sun faɗi ta a gaba ɗaya, sun ce hannun Allah ne suka sifanta marowaci. Shi kuma da Allah ya tashi musu ya raddi sai ya ce bal yadahu. Kaga wanda ya tabbatar da biyu ya fi wanda ya aibanta ɗaya. Kenan da na ɗayan da kuka aibanta da na biyun duka Allah kayan baiwa ne. Ubangiji baiwa yake da shi, baiwan da kuma baya tsoron karewan shi. Don menene? Don Allah shi ar-razzaqul matin, shi mai yawan tarin arziki ne kuma matinin arzikin shi da baya karewa. Don kaga abin da suka jingina ma Allah, su sun saba wannan wauta, sun taba cewa laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Jimun mugaffalu sun ce a'a, ai Allah ma talaka ne, su ne mawadata. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu. Allah ce abin da kuka faɗin nan za a rubuta shi. Yaya za a yi ku zama mawadata wanda an haife ku tsirara, za kuma ku mutu ku diddige ku kare? Abin duk da kuke samu daga fadlan Allah ne, sannan ku ce ku ne mawadata, Allah ne matalauci. In ba Bayahude ba, ba a samu halittar da ya gaya ma Allah wannan. Don haka suke ƙara faɗi a nan ma suka dawo suna faɗi, sun faɗa a Ali Imran, yanzu suna ƙara mai nanata shi a Ma'ida. Bal Allah ce bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha'u. Allah yana ciyarwa, yana wadatarwa yanda ya so. Ya zubo da ruwan sama, ko ya zubo da ruwan sama mamako, ya fitar da tsirai, tsiran nan su fitar da abinci, abincin nan ya zama nau'i na ɗan adam da nau'i na dabba. Dabban nan ya zaɓa wata ciyawan ya kauce, ya ƙwaƙulo na ƙasa ya ci, dan shi ne Allah ya tsaga abincin shi. Sannan dabban nan ya ci ya ƙato, ko kuma ku kama dabban nan ku yanka, ku ci naman shi, ku sha nonon shi, ku sha ruwan da Allah ya saukar, ku zamo ƙatun ƙatun ga kunan jibga jibga. Wa ba'daini ku dawo ku ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sannan saboda daƙiƙanci da rashin fahimta da rashin iya da rashin ikhlasi, ku ce Allah ne matalauci, ku ne mawadata. Duk arzikin shi kuke ci. Laqad kafa bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Allah ya ce wala yazidanna alladhina kafaru wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Duk abin da za su yi su yi, malaman ku ne ko mufakkirun ɗinku ne, masu tunaninku ne, ko malaman falsafan ku ne, ko mutanen gari ne, ko jahilawanku, ko me za ku yi, ya ku Yahudawa, ku yi. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika. In dai akan abin da Allah ya saukan ma da Annabi Muhammad ne na Alqur'ani da zai zo ya fayyace aqida ta gaskiya da addini na gaskiya, sannan ya fayyace mu'amala mai kyau, ya fayyace abu mai kyawu da mara kyau don al'umma su ji daɗi su rayu, to Allah zai ci gaba da yin haka. Ko me za ku yi, ku yi. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Duk abin da zai ƙara musu ya ƙara musu. Alƙur'ani ya ci gaba da sauka yana gaya ma mutane alkhairi. In za ku ƙara girman kanku ne ma ku ƙara, in kafircin ne ma dai ku ƙara kafircin. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha. In ma za ku kafirce, ku kafirce, Allah na nan ya tattali wuta, wanda kuma wallahi duk wanda ya kafirce da addinin Annabi Muhammad, ya ƙi gaskata Alƙur'ani, shi za a yi azaba da shi. Don haka ku fita ku shiga cikin taitayinku. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi Muhammad mene? Fasda bima tu'mar ya Rasulullah. Bi ma'ana ka fasa kwan kawai, wanda zai imani yayi, wanda ba zai yi ba kar yayi. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah ya gaya musu, tunda kun gaya ma Allah wannan mummunan zance, Allah ya kora wannan Zancen a gagare shi. To wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Da yawan ku suna jin ƙara girman kai ne, suna ƙara zuzuta kafircin su zamo kafirai ne, saboda abin da ake saukar da Annabi Muhammad ko na Alƙur'ani da yake fayyace gaskiya. To ba kuma za a daina saukar mishi ba, zai ci gaba. Wanda zai ƙara girman kai ya ƙara girman kai, wanda zai ƙara kafirci ya ƙara kafirci. Kafircin ku da imanin ku ba zai ƙara Allah da komi ba, ba zai rage Allah da komi ba. A shi ne wali zidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Zaka gansu ga sunan a tsakaninsu ma Allah ya ce tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika bi annahum qawmun la yafqahun. Zaka gansu ga sunan kai ka ce taro suke, amma wa qulubuhum shatta, zukatansu duka daban-daban ne. Wa saboda me? Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha. Allah ya ce mun jarrabe su da gaba da kiyayya a tsakanin junansu. Wannan ya kafirta wannan, wannan ya karyata wannan, wannan ya rusa wannan, wannan ya rusa wannan. Inda zaka gane al-kufru millatun wahida, shi kafirci abu ne guda ɗaya, addini ɗaya ne. Duba irin yadda 'yan kwaminisanci suka kewaye ƙasar Russia, wanda ba su ma yadda da wani abu addini ba. Wanda duba irin yadda Russia take ji da ƙarfin Yahudawa masu kuɗi a duniya, masu ganin kamar suna da kun fayakun. Ka duba yadda Ukraine suke da su, amma fa amma yau fa wa alƙaina bainahum al-adawata wal baghdha, ƙiyayya da gaba da tsanani a tsakaninsu yadda ka san a kunna wuta, bal yanzu bindiga ne da mama ba mai ke tsakaninsu. Ka gani, saboda sun walakanta addinin Allah, sun ki imani da Annabi Muhammad. Allah ce wa alƙaina bainahum al-adawata wal baghdha. Ka duba tsakanin Biden da Putin, shugaban ƙasar America da shugaban ƙasar Russia, yadda ka san tsakanin Washington da Moscow wuta a kunna wuta a tsakaninsu, dukansu Yahudawa, amma kowa bai yadda da kowa ba, kowa na aibanta kowa a duniya, kowa na neman ya murƙushe kowa a duniya. Saboda me? Saboda ƙiyayyansu da Allah ya jefa gaba a tsakaninsu. Wa alƙaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawmil qiyamah. Ka duba yanda China ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da kowa ba, sun fi ganin ma su kurkusa da Yahudawan Russia, ba'dhum min ba'd. Amma ka duba yadda kuma ƙiyayya ke tsakaninsu da Ukraine, ƙiyayya ke tsakaninsu da mene? Da America. America ta ƙaƙaba ma Russia takunkumi, China ta cire. Menene cirewan? Abinda aka ce an ƙaƙaba musu, ba za a siyar ba, ba za a yi kaza ba, China ta ce mu za mu yi musu. Kaga yadda gaba ke cin tsakaninsu. Shi yasa Allah yake cewa tasabuhum jami'an, zaka ɗauke su gaba ɗaya zu sun dunkula ne akan abu ɗaya. Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, amma zukatansu duka daban-daban ne, saboda ba wanda ke nufin Allah, kowannen su yana nufin rayuwa ne da barbaganda da siyasa da suna da san murkushe kowa ya zama na shine kadai a saha. Wannan kenan da wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah. Allah ya ce kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk yayin da suka so su jono muku wuta, su kunno yaƙi da fitina a tsakaninku, atfa'aha Allah. Ka duba shekaru kaɗan yanda Russia da America suka so su kunno yaƙin wutan yaƙi ga ƙasar Syria, Bashar Assad, ana faman wuta tana ci al'ummar la ilaha illallah. Sannan suka so su kunna wutan ta shiga cikin ƙasar Turkiya, su ma al'ummar la ilaha illallah. Suka nema su haɗa wata gagaruman fitina tsakanin shugaban ƙasar Turkiya da shugaban ƙasar wane da shugaban ƙasar Syria. Ya zamana aka ɗau zafi, sai Allah ya sa menene ya juye da mujiya. Sai ga abin shugaban ƙasar Turkiya da ya tashi kawai sai ya bugo jirgi, yana bugowa sai ya zama da jirgin wa aka bugo? Jirgin ƙasar Russia aka bugo. Moscow fa duniya ta ca a kansu, ashe ƙaryan kurin banza suke yi. Suka hassala, suka fusata, aka yi baran-baran.
Da yake an samu shugaban ƙasan Toki jarumi, shi kuma ya nuna ba zai ba da haƙuri ba. An shigo mishi haraban shi an kaza, saboda ya nuna musu musulunci na da izza, kuma Allah ya taimake shi. Kaga kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka so su haifar da bala'i da musiba, sai Allah ya kawo ma al'ummar musulmi mafita. Ka duba ƙasashen musulmi, lokacin da ƙasashen musulmi ke da ƙarfi, duba ƙarfin Pakistan, sai da suka kai ma har nukiliya suke da shi, suna iya shan wuta ta nukiliya zamanin Musharraf. Amma da suka tasa shi a gaba fa, sai da suka rusa wannan ƙasan, suka dawo sun koma sama da shekara 60 ko ƙarni ɗaya ba za su iya kai yadda suka kai ajiya ba. Haka suka koma da ita, haka suka yi ma Pakistan, haka suka yi ma ɗan kazaginsu Saddam Hussein. Bayan sun dinga mishi ihu suna marwa saboda tsaban fawa da ƙarfi, a lokaci ɗaya ya zo ya kewaye ƙasan Kuwait gaba ɗaya, ƙasa kusun da guda ya kewaye ta gaba ɗaya. Bayan ya kewaye tan, da suka ga fawon shi fa ya fara ƙwari, sai kuma suka juya marmawa, kai ka zama abin ban tsoro. Sai suka haɗa kai gaba ɗayansu. Lokacin da aka yi yaƙin Gulf, me ya faru? Haɗuwa suka yi suka dinga wannan, sai da suka rusa shi. Kuma manufansu su zauna a wajen inda kuka gama da yaƙi ya ƙare, me zai zaunar da ku? Me ya kawo dan bataliyan sojojin Amerika da shauransu har yanzu a cikin Kuwait? Me ya kawo su a Riyadh da shauransu? Kaga duk ba wani abu ba ne, sun fake da guzuma ne don su harbi karsana, sun fake da Saddam Hussein ne don su zo su mamaye tattalin arzikin al'ummar musulmi, a kuma daɗa durƙusar da su, saboda kada su wayi gari suna ƙere-ƙere. Zamanin Musharraf an kai ma musulmi, ƙasar musulmi, har ta watan lantarki ana sha, a wutan lantarki ana shan shi ta nukiliya. Kaga ba zai yi ba. Duba ƙasar Iran, an hana su komi, an lalata kuɗinsu, an komi, amma da suka riƙe noma da tattalin arzikinsu, har yanzu suna da barazana a duniya. Har yanzu idan aka yi musu abu kaza, in suka ce sai ka ga dole sai dai a zauna da su a teburin sulhu. Amma akwai lokacin da aka taɓa samu zamanin shugaba Obama, aka samu lokaci ɗaya kusan ƙasashen musulmi gaba ɗaya duk wayan da za su yi na asirinsu sai Amerika sun ji me suke cewa, sannan sai su abinsu. Sai ga shi a baya-baya aka gano, da aka gano ƙasashen musulmi lokacin Condoleezza Rice, saboda rainin hankali ita aka turo musu mai miniskirt, haka ta zo ta zauna, aka tara mata shugabannin ƙasan, shaf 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 kawai haka ta musu abu ta ƙara gaba. Amma da Iran suka yi kururuwa suka ce sai sun ɗaga nukiliyan su, bari za su fanshe akan Isra'il, sai aka ce to su dakata, su dakata, su teburin sulhu ƙasansu za a zo a zauna a sulhu. Saboda da me? Ko da yaushe so suke sai sun rusa musulmi, sun lalata kan al'ummar musulmi, bai zama na ba su da ƙarfi, ba sa iya ƙere-ƙere, ba su da wannan, kuma su jefa musu ƙiyayya da gaba. Kalli dai tsakanin Saudiya da ƙasar Iran. Bal abin ma ya wuce yadda kake zato. Ɗalibin ilimi in ya karatu a Saudiya da wanda ya fito a Iran, yadda ka san a kunna wuta, yadda ka san a kunna ashana a tsakaninsu. Kuma haka za su zo, wannan na kira ya zuwa ga al'ummansa, wannan na kira, duk su rikita ƙasan al'umma, ƙasashen al'umma. Me ya kai ga al'umma da irin wannan? Me ya kai? Abin da ya kamata a warware shi a teburin ilimi, a kai ma har amawa an gama musu. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka so su kunno ma al'umman musulmi wuta na bala'i, kamar yadda suka so su kunno tsakanin Turkiya da ƙasar Syria a wancan lokacin, Allah atfa'aha Allah, Allah ya bice shi. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan. Kuma duk inda ka gansu sun je sun dandazo, wallahi barna za su kai ma al'umma. Ka duba ƙasan Senegal, ƙasa ce daula muslima, wanda za ka samu ƙasar Senegal kashi 97 ɗin al'ummarsu al'ummar la ilaha illallah. Amma da suka dinga dagewa da dawowa lokacin Barack Obama da ya je ƙasan, me ya gaya ma Macky Sall? Macky Sall yana daga cikin abin da za ka yi in kana son ƙasanka su ci gaba.
Su zama ƙasashe wanda suka ɗaukaka, tun da ƙasan musulmi ne, sai ka yadda da auren jinsi, ka tabbatar da shi a ƙasanka. Yana faɗi, manyan shehinan nan suna kusa da shi suka yi mamaki Sale nuni, tashi ka ƙaryata shi. Shi ma ya san shauran, in ba haka ba shehinan za su ƙwace mulki. Suna yana yin haka suka nuna mishi, tashi ka nuna masa. Macky Sall na tashi, Obama na zama, Macky Sall na tashi ce ba za mu yi wannan ba, don ba shi ne ba shi addininmu ba, shi al'adarmu ba, kuma shi ne manufan al'ummarmu ba. In duk wannan ne ci gaba, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda mu ci gaba ba. Kaga kullama wa yas'auna fil ardi fasadan, barna suke yaɗa shi a doron ƙasa. In ka koma yanzu misali, me ke samun daular Saudiya, mamlaka ta Saudiya? ‘Ya'yan masarauta galiban, ‘ya'yan mamlaka an raine su ne a ƙasan imma America, imma Ingila da shauransu. Kuma mafi munin abu, ‘ya'yansu auren Turawa suke yi. Sai ya zama na ‘ya'yan mamlaka ne, amma ƙwaƙwalansu ƙwaƙwalan Turawa ne da tunanin. Yanzu ba ga guda ɗaya a ƙasan ba. Yanzu Saudiyan da kasanta a shekara 10, in ka koma yanzu ita ce la wata duniyan ce daban, wata duniyan ce, komi kusan ya canza. Haramai ne dai kadai, Allah ya kiyaye. To kaga me ke faruwa? Saboda su haka suke tafiya, kamar yadda mu ma muke da irin wannan. Yanzu aka ga gashi su a wajen su masarauta ne, amma ƴaƴan su masarautar na ƙasar mamlakan Saudiya su auri Turawa, ƴaƴansu su je su rene su a can, su ma su auro su, sai su dawo da tunanin gaba ɗaya. Ba addinin ne a ransu ba, a'a, wata sabuwar rayuwa ce, mu zo mu irin na waɗancan. Kaga wa yas'auna fil ardi fasada, kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, wa yas'auna fil ardi fasada, wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabannata, Allah bai son mutane masu yaɗa barna, Allah baya son mutane masu tada fitina, masu tada ƙayan baya, ko da a cikin al'umma ce irin tamu, waɗanda suke tada ƙayan baya su hana mu zaune tsaye. Ba kana kan hanya ba ka cikin kwanciyar hankali, a abin hawa ba ka cikin kwanciyar hankali, kana gidanka ba ka cikin kwanciyar hankali. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mai barna. Shi ma harkan bandit harka ce ta barna, Allah baya son shi. Ya kamata su tuba ya zuwa ga Allah, su dawo ga zuwa ga Allah. Allah ka ɗauke mana wannan damuwa da wannan fitina, alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم في جنات النعيم.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, walau anna ahlal kitabi amanu wattaqu, da fa waɗannan mutanen da kuke ganin su, wanda su ne Yahudawa da Kiristoci, ya ce lau amanu, da sun yi imani da littafansu, suka gaskata abin da littafansu suka tabbatar na daga imani da Annabi Muhammad, suka yi imani da Annabi Muhammad, wattaqau, suka yi ƙaurace masaɓan Allah da keta hurumin addinin Allah da faɗin ma Allah miyagun magana da ƙin yarda da Annabi Muhammad, lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da na kankare musu zunubansu gaba ɗaya. Allah gafurur rahim. Ka duba duk irin laifin da suka yi, duk irin abubuwan da suka yi, amma Allah ce da za su dawo su yi imani, su yarda da aikin Allah Allah ya ma Annabi Muhammad, su gaskata shi, Allah ce lakafarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Allah ce wallahi da mun shigar da su aljannan nan namu ta ni'ima mai daɗi, wanda daɗinta baya yankewa, dan fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa, wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratun min rabbihim. In banda Allah, wane ne zai ma waɗannan? Duk abin da suka yi ɗin nan, da za su dawo su gaskata Alƙur'ani, su gaskata littafansu, su yi imani da Annabi Muhammad, Allah ce la kafarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Da mun kankare musu zunubansu, Mun mai da su mutane na gari, sannan mu shigar da su cikin aljanna mai ni'ima. A Banu Isra'il, waɗannan mutanen Kiristoci da Yahudawa, Allah ya yi musu komi. Abinda kawai Allah ya nema da su, su yi imani da Annabi Muhammad, su yarda da Annabi Muhammad, su gaskata Alƙur'ani, su karɓa musulunci. In sun karɓa, Allah zai musu fiye da yadda su suke zato. Alƙur'ani ya gaya mana ni'iman da aka yi musu, ni'ima bayan ni'ima. Ya ce: "Ya banu Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun." Allah ya ƙara: Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Na fifita ku ga halitta gaba ɗaya. Sannan Allah ya ƙara: "Wala qad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibat." Mun ba su littafi, mun ba su annabci, mun ba su shugabanci, mun ba su duk abin da suka nema. Amma kuma duk da haka suka zo suka saba ma Allah, suka kashe annabawa, suka halasta zub da jini, suka kafirce da Annabi Muhammad, suka karyata Alƙur'ani. Allah ya ce to duk da wannan, da za su dawo su yi wannan, Allah ya yi musu demotion, duribat alaihim dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Amma da za su dawo su imani da Annabi Muhammad, su gaskata Alƙur'ani, Allah ce la kaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da mun warwa mun ka da mun gafarta musu zunubansu. Ka duba Allah da bayinsa. Watan duk yanda kaga Allah da bawansa, kar kai saurin shiga ka nuna ai kai ka shiga tsakanin Allah da bawa, dole wannan ya zama dan wuta, wannan ya zama dan aljanna. Allah bai sanya ka ba ka zo kai wannan, ko annabawa bai ba su ba, bai sanya su ba, domin tsakanin Allah da bawa akwai wani sirri wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Ayar cikin Suratu Zumar tana gaya mana: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ka duba bayin fa da suka yi israfi akan kansu, amma sai da Allah ya jingina shi akan kansu, nawa ne. Qul ya ibadiyal ladina asrafu, idafatu tashrifin, haka Allah ya jingina su, ya ibadiyal ladina. Kakka ga cewa wai masu barna ne, sun yi kaza, kai je kai musu jafa'i, ka faɗi mummunan abu a kansu. La, Allah da suka yi ma ya ce nashi ne. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ga su mabarnata ne, amma Allah ya ce me? Nashi ne. Duk da haka mai Allah ce musu? La taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke ƙauna fa ku ce ba za ku samu rahman Allah. Wannan ayan ta sa muke ganin kidnappers da 'yan bandit da za su tuba ya zuwa ga Allah, bandits da kidnappers su tuba ya zuwa ga Allah kafin su je hannun gwamnati, su gane cewa Allah nan fa yana kishin bayin da kuke jan salwantar rayuwansu, kuke mai da 'ya'yansu marayu, kuke mai da matansu zawarawa, kuke mai da wasu matan su zamo me, su zamo wasu mazajen su zamo gwagware. Allah yana kishin waɗanda zunjin da ake zubarwa fa Allah yana kishin. Ku gane, ku yi kuka, ku yarda makamin, ku dawo, ku nuna kun tuba, ku dawo cikin al'umman. Wallahi Allah zai iya gafarta mu. Saboda menene? Allah yana kishin bawansa irin wannan. Amma kar ku bari a kama ku a matsayin ku kuma wanda ba ku koma ga Allah ba. A'a, Allah ya hana kuma a yi muku afuwa a wannan lokacin. Don haka ku tuba ya zuwa ga Allah, ku dawo, za ku iya zamowa na Allah. A cikin ku a samu shugaban ƴaƴanku ko ƴaƴanku a samu shugabanni, a samu mutanen kirki wanda za su rayar da al'umma, al'umma su zama na ƙwarai. Kuma me zai hana ku dawo, ku ije, ku dawo ku rayu inda al'umma suke rayuwa mana? Ba wanda ya kore ku ya ce ku koma can. Saƙon maƙorafi ƙorafin ku, in kuka dawo cikin al'umma za a gyara. Don haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku duba girman Allah, ku ije makami, ku duba girman watan Ramadan. Tunda kuna intisabi, kuna kiran cewa ku musulmi ne, to ku duba girman wanda kuke bauta ma, shine Allah. Ku duba girman kalmar la ilaha illallah. Ku nuna ku masoya Annabi Muhammad ne, to ku girmama al'umman Annabi Muhammad. Ku zo dan matsayi na irin sayyidina Rasulullahi, ku zo ku zauna da al'umma lafiya. Mu daina zub da jini, mu daina lalata dukiya, mu daina firgita al'umma, a daina, a bar su su zauna lafiya. Ku zo mu bauta ma Allah gaba ɗaya. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana Idan ya faɗi akan a wannan ahlul kitab, ku ba ku kashe annabawa ba, su har annabawa sun kashe, amma ga nan Allah ya faɗa: walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, da za su yi imani su ji tsoron Allah, lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da na kankare musu zunubansu gaba ɗaya. To kuma haka ya ku mutanen daji, masu fashin daji, yan bandit da kidnappers, wallahi da za ku tuba ya zuwa ga Allah, ku bar ku waya, ku ije wa'innan makaman, ku dawo ku tuba ku shigo cikin al'umma, lakafarna anhum sayyi'atihim, da Allah ya gafarta muku zunubanku. In kuma kuka bauta mishi, wala adkhalnahum jannatin na'im, har aljannan Allah sai Allah ya iya saka ku. Amma ba inda za ku koma ku riƙe makami har a kama ku da wannan ba. A'a, to Allah ya hana a yi muku afuwa a wannan. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku amsa wannan kiran Alƙur'ani da yake yi: lakafarna anhum sayyi'atihim wala adkhalnahum jannatin na'im. Allah ya ce la mun kafarta musu zunubansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannan nan namu mai girma mai ni'ima. Allah ka sanya mu a ciki.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم، وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, ko ahlul kitabi, zuri'an ilimi da 'ya'yan annabawa da shauransu, walau anna ahlul kitabi, walau annahum aqamu tawrata, da za su tsaida attaura, su yi hukunci da abin da ke cikin attaura, su zartar da abin da Allah ya faɗi a attaura, wal injil, da abin da Allah ya saukar a cikin injila. Ya ku Kirista, ku tabbatar da kuna aiki da abin da ke cikin injila, ku wannan Bible ɗinku, ku ɗabbaƙa shi, ku faɗi abin da Allah ya faɗa akan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku tsai da shi, ku tabbatar da shi. Allah su ma Yahudawa su tsaida abin da ke cikin Old Testament, ku kuma ku tsaida da ku kuma Kiristoci a wannan Yahudawa tsayen ana Old Testament, ko kuma wannan New Testament, dukan ku ku tsaida shi. In kuka tsaida abin da ke cikin littafi biyun nan, ku yi aiki da shi, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce wallahi da na kwararo muku da arziki ta sama ta ƙasa, wallahi sai kun rinka kiran arziki yana tahowa da kansa. Subhanallah. Kaga mahimmanci Alƙur'ani na so ya nuna mana babu abin da ke kawo ma al'umma bakar talauci bayan rashin imani da Allah da shirka da Allah irin rashin aiki da ilimi. Kaga su ga ilimin, ga su 'yan manyan al'umma da shauransu, amma matsalansu da Allah, da Allah ya jarrabe su suka koma cikin wani yanayi mummuna, shine mene? Shine kasancewarsu ba sa aiki da littafansu, ba sa aiki da ilimi. Walau annahum aqamu tawrata wal injila la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da na rinka zubo musu da arziki, ƙasa sama tana zubowa, ƙasa tana bulbugo da shi ta ko'ina ta ko'ina, sai sun zama mana. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Domin me? Kaman an ce me yasa Ubangiji za ka yi wannan? Ya ce minhum ummatun muqtasida, domin a cikinsa akwai al'umma ta ƙwarai, akwai mummunai a cikinsu, kamar sayyidina Abdullahi ibn Salam da wanda suka biyo shi, wanda suka karanta attaura, suka san hukuncin da ke ciki, suka ga abin da Allah ya faɗa akan Annabi Muhammad da Alƙur'ani, suka rungumi Alƙur'ani, suka yi imani da shi. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, minhum ummatun muqtasida, domin a cikinsu akwai al'umma muqtasida ta gari, wanda take mutumiyar kirki, ta imani da Allah, ta gaskata Alƙur'ani da Annabi Muhammad. Wa kathirun minhum sa'a ma yahkumun.
Mafi yawan su ma ya'malu wa kasirun minhum sa'a ma ya'malu. Mafi yawancin su Yahudawa da Kiristoci abin da suke aikatawa mummuna ne. Wa kasirun minhum sa'a ma ya'malu, mafi yawanci abin da suke aikatawa mummuna ne, domin ba kowannen su ne malami ba. Malaman na Allah a cikin su ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne, amma ko yawancin su baganniya kawai ake ana buga rayuwa ta ko'ina. Don haka za ka ganin kusa kurai da yawa abin da ƙur'anin su ya hana su yi, ƙur'anin, afwan, abin da littafan su suka hana. A Taura, idan ka duba Old Testament da New Testament, dukansu sun haramta shan giya. Shan giya haramun ne ga Kirista, haramun ne ga wane? Ga Yahudi. Zina haramun ne gare shi, haramun ne ga Kirista, haramun ne ga Yahudi. Caca haramun ne ga Yahudi, haramun ne ga Kirista. Allah, to me zai sa Alƙur'ani gashi ya zo yana tallata muku abin da littafin ku ya faɗa, Ƙur'ani ya tabbatar kuma ya ƙara da wasu hukunce-hukunce wanda za su zamo sitira ne da tsira ga al'umma ranar gobe kiyama da walwala a rayuwarsu ta duniya. Me zai sa ba za ku zo ku gaskata wannan Alƙur'anin namu ba? Har kullum muna tallata muku Alƙur'anin nan, ba mu tilasta muku, amma muna tallata muku, domin Alƙur'anin nan ya mana falle-falle da addininku, kuma ya gaya mana inda kuka yi daidai, kuma ya gaya mana gaskiya, ya gaya mana irin mu'amalar da za mu yi muku, ya girmama ku, ya karrama ku, ya yi muku abubuwa iri-iri, kakanninku da alkhairinsu duka Alƙur'ani ya faɗa. Mu kuma ku ba kwa iya yin mana adalci irin wannan. Me yasa ne ku Kiristoci? Ku yi mana mana. Wata rana wani daga cikin Kiristoci a ƙarni na biyu ya taɓa yin wani magana, sai ya samu babban malami a musulunci, Imamu Abu Hanifa ridwanullahi alai. An haife shi hijira na da shekara 70, ya rasu hijira tana da shekara 150. Imamu Abu Hanifa ya zo ya same shi a halkan shi yana karantar da ilimin Alƙur'ani da sunan Annabi Muhammad. Ya ce yana da tambaya. Ya ce to bismillah, ga makaranta an cika. Ya ce ni ina da tambaya, wai ku me yasa al'ummar musulmi kuke da wannan ɗabi'a? Gashi kun faɗa, kun ce za ku iya, kun ce za ku iya ku ci abincinmu, kuna girma, kun imani da annabinmu, kuna mu'amala da mu, kuna kaza, bal daga ƙarke ma har kun halasta cewa za ku auri matanmu ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk za ku iya aure. Amma mu gashi muna tare da ku, auren ku ba mu aure ƙwaya ɗaya tak ba za ku iya ba. Wannan wani irin ƙiyayya ne da makirci haka? Imamu Abu Hanifa ya yi dariya, ya yi masa murmushi, ya ce a ba ƙiyayya da makirci, kai ma a lissafin ka ka nuna cewa muna muku adalci, mun iya mu'amala, muna cin abincinku, muna girmama annabawanku, muna faɗin inda kuka yi daidai, muna wannan. Ka san dalilin da Allah ya sa ya yi mana haka? Ya ce a'a. Ya ce to ai sakamako ne, mun gaskata Annabi Isa, mun yadda da annabcin shi tsaf, mun yadda da duk abin da ya zo da shi, banda wanda kuka canza ko kuma shari'ar mu ta goge shi. Duk abin da ya faɗa muku wanda Alƙur'ani ya tabbatar da shi, mun yi imani da shi. Duka wannan, duk abin da ya zo mun yadda da shi, muna girmama ku, muna mu'amala da ku, muna wannan. To da Allah ya ga irin wannan adalcin da muka yi muku, sai ya ce a'a, to tun da haka ne ku auri ‘ya'yansu ɗaya, biyu, uku, huɗu, an halasta muku sakamakon wannan da aka yi. Kuma inda za ku zo ku girmama mana Annabi Muhammad, ku yarda da aikon shi, ku yarda da komi nashi. Mu a addinin mu, ko mutum ya yarda da addinin Annabi Muhammad, ya yi rungumi Alƙur'ani da sunna, in ya ce bai san Annabi Isa ya bar musulunci, in ya ce bai yarda da Annabi Isa ba ya bar musulunci. Mu ma ku kamanta mana haka, ku so Alƙur'ani, ku girmama shi, ku rungumi addinin Annabi Muhammad, ku so Annabi Muhammad irin yadda muke son Annabi Isa. Duk wanda ya fara so, kai fasto ɗin nan ka fara yin irin yadda na ce, ka zo ni zan auren maka da ‘ya'yana ɗaya, biyu, uku, da ni da almajirai na, a rana ɗaya za mu auren maka da huɗu. Zo ka yi. Sun zo sun yi? A saboda yana yi zai samu ya zama musulmi. Amma kuma mu gashi muna yi ba mu zama Kirista ba. To duk wani adalcin da Allah ya lura ne mun yi musu, Na girmama su ta ko'ina, na girmama kakanninsu da imani da annabawansu da shauransu. Sai Allah ce to tunda kun yi musu wannan adalcin, sakamako ku zo ku ci abincinsu, ku auri ƴaƴansu. Su ma da za su zo su yi imani da Annabi Muhammad, zai daman abincin mu suna ci, sai a ce to ga malam uliman wani, ɗaura musu aure da yanka. Daga lokacin ya tashi a John zai zama ko Jacob zai zama Yakubu ne. Kaga daga lokacin sai a ɗaura mishi aure da ƴaƴan, saboda me? Ya karɓa addini. Duk wanda ya girmama mana Annabi Muhammad, ya gaskata shi a komi, to ai ya gaskata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya zama musulmi, komi za mu iya yin masa. To wannan shine adalcin Alqur'ani. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, da za su tsaida at-taura da injila su zartar da abin da ya faɗa, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da na kwararo musu da arziki ta sama, ƙasa ma ta bubbugo ta ko'ina, inda duk duniya ne da suke so. Minhum ummatun muqtasida, a cikinsu akwai al'umma madaidaiciya wanda take na ƙwarai, kamar sai na Abdullahi ibn Salam da ƴan uwansa. Har yanzu ma a cikin Kiristoci akwai na ƙwarai masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali da shauransu, masu girmama addinai da fahimtar addinai. Abin da ya rage musu kawai turare ɗaya ne ba su sa majigansu ba, shine su rungumi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da za su yi wannan, da sun fi kowa ƙanshi a cikin al'ummarsu. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Amma mafi yawa wasu daga ciki zaga suna faganniya, suna shirme ne, wanda aikin su yayi muni, wa iyadu billah. Allah ka ba mu shari'a.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس والله لا يهدي القوم الكافرين. إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan babban annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ka da shi na daga Alƙur'ani da bayanin Alƙur'ani wanda shine sunnanka sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam taf'al, idan fa baka aikata abin da aka ce na isar da saƙon nan ba, to fa ma ballaghta risalata, baka isar da saƙon Allah kenan ba. Kuma hashahu sallallahu alaihi wasallam, bal Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah, domin Allah ya ce litubayyinannahu lin-nasi wala taktumuna. Mun turo ka ne, mun aiko ka don ka bayyanan ma da mutane shari'an Allah, wala taktumunahu, kada ka fara ka ɓoye shi. Don haka hadisi ingantacce, Ummul Mu'minina Aisha take cewa man za'ama anna Muhammadan katama shay'an min dinillah fa huwa kadhab, ko kuma fa huwa kadhib. Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce duk wanda ya zaton Annabi Muhammad ya rage ko ya ɓoye wani abu ko yaya ne daga cikin aikin da Allah ya masa, ta ce wallahi wannan shine maƙaryaci. Annabi Muhammad ba abin da ya rage, duk abin da Allah ya ɗora masa a kansa na nauyi ya sauke, ya isa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada, lokacin da manzo Allah ya zo a hajjin shi na ƙarshe, manzo Allah yakan ce falyuballigh minkum ash-shahidul ghaiba, wanda yake nan ya sanar da wanda bayi nan. In ya faɗa ya faɗa, yakan ce Allahumma shahad anni ballag, ya Allah ka shaida na isar da saƙonka. Sahabbai suna cewa wallahi mun shaida ya Rasulullahi ka isar. Su ma daga nan suka ɗauka suka yi gabas, suka yi yamma, daga mahuda rana zuwa mafaɗanta, zuwa yamma, zuwa arewa, gaba ɗaya sama da ƙasa sai da suka kai addinin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To mu ma muna shaidawa Allah sahabban Annabi Muhammad sun isar da saƙon Allah. Allah ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan babban manzo, ka isar da saƙon aiken da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka. Fa in lam taf'al, in baka aika, in baka yi hakan ba, fa ma ballagta risalata, baka isar da saƙon Allah. Wannan ƙira'an da yawa ta zo akan fa ma ballagta risalata akan mufrad. Haka nan kuma an karanta shi akan fa ma ballagta risalati wa da jam'i. Sai dai a wajen malaman balaga kora mufrad ablag wa ahdhar min kora jam'i. Wannan kaman ƙira'an da ta ce ba ma ballagta risalata ta zafi zamowa ablag da ma ablagta risalat. Kaman in aka ce an kora ɗaya ma baka isar ba, ballantana shauran kenan. Amma in aka ce baka kora duka, aka ce baka isar duka ba, zai iya yiwa ya isar da mene wani sashi daga ciki. To shi yasa min haisul balaga kore wanda aka yi na mufrad din fama ballagta risalata ya fi zamowa ablag da fama ballagta risalat. Wannan kenan. Fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah shine yake tsare ka daga duk wani makircin mai makirci, ko aibantawan mai aibantawa, ko kushewan mai kushewa. Duk abin da za su faɗa, da abin da Turawan yamma suke yi, da abin da makiya addinin Musulunci na cikinmu suke yi, da wakilan Turawan yamma 'ya'yan musulmi wanda suke da ƙwaƙwale na Turawa da manufan Turawa da suke so su zartar, duk wannan wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai tsare ka daga dukkan makircin mai makirci. Duk abin da za su faɗa da irin ƙungiyoyin su Mubarak Bala da shauransu, to ka gaya su sani ya Rasulullah, wannan abin da harshenansu suka faɗa ne, amma wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyansu da addinin Allah da Ƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad da annabin kansa, wa abin da ke cikin zuciyarsu ya fi muni fiye da abin da suka faɗa ko suka rubuta a Facebook ko a so wani kafa daga cikin kafafen social media. Don haka wallahu ya asimuka minan nas, wallah shine zai tsare ka daga dukkan makircin mai makirci. Mutumin ƙasar Denmark wanda ya fara drawing ɗin Annabi Muhammad, ya yi hoton rawaninsa mai alfarma mai girma, amma sai ya ce bama bamai ne suke tashi da wane ne da wane ne. Duk da ya gama, a yanzu a 'yan watannin bayan nan ya ƙarshen shi ya kasance a aikin banza, a tsiyan banza, a lalace je ya mutu. Sai gashi ya gama tafiya da rundunar sojoji da menene, wai ana tsare shi saboda musulmai a duniya sun ce sun halasta jininsa. Sai gashi a walakance wani ya tako moto ya zo ya murkushe mushen banza, ya je ya lalata sa. Wallahu ya asimuka minan nas. Kuma lokacin da ya ma manzon Allah wannan abin, a lokacin kuma ya daɗa yaɗa addinin Allah, mutane suka gane wane ne Muhammadu Rasulullah, menene alƙur'anin sa da sunnansa. A lokacin kuma wasu suke imani da shi. Don haka shi alƙur'ani haka yake. Shi addinin Musulunci dankali ne shakushe, ana buƙatan ka, ana son ka, ana cin ka, ana kushe ka. Kuma duk inda ba su zato sai addinin Allah ya je. Don Allah ya riga ya faɗa, innal ladhina yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takuna alaihim hasratan thumma yughlabun. Allah ya ce duk abin da suke yi na makirci da aibantawa da musgunawa, duk za su gama yinsa, su ciyar da dukiya mai yawa don su murƙushe musulunci, su kauda shi a doron ƙasa. Allah ce duk za su yi, kuma su yi a banza, dukiyar ta tafi a banza, kuma musulmi su za su yi nasara a la ilaha illallah sai ya kafa a doron ƙasa, ko sun so ko ba su so ba. Don haka wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai tsare ka ya Rasulullahi ga dukkan makircin mai makirci. Wata rana wasu wani daga cikin mushrikai ya taɓa cewa in na haɗu da Muhammad zan yi kaza, zan yi kaza, ya faɗi munanan maganganu wai zai ma Annabi Muhammad. In na samu takobin nan zan iya. ‘Yan uwan shi sai suka ba sa takobi, sai ya kaji kunyan bai zo da takobi ba, sai ya shigo a matsayin munafiki, sai ya zo ga Annabi Muhammad. Yana zuwa sai ga manzo Allah da takobi a sai ya ce ba ni wannan ya Rasulullah, in maka wani abu ka gani. Yana miƙo mishi sai ya karɓa. Ya karɓa zuciyar da tunanin yawwa Allah ya bashi dama.
Yana karɓa sai rawan jiki da kyarma, sai kyawun annabi da kwarjinin shi sai ya dake shi, sai ya zama na ya ruɗe, yana ta rawan jiki, jikinsa na rawa. Manzo Allah na, me ya same ka? Me ya same ka? Yana, na tuba ya Rasulullah, na tuba ya Rasulullah. Allah, me ya same ka? Bai sukuni ba sai da ya miƙa masa, sai da manzo Allah ya kama shi ya zaunar da shi. Me ya same ka? Sai ya ce wallahi ka ji abin da na kudurta, abin da na kudurta, amma na zo wallahi kwarjininka da kyawunka da sifanka wallahi ya dake ni, na kasa wannan. Ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah karimi ne, ya girmama shi, ya karrama shi, ya kara masa girma. Ya ce maka ji, ya ce masa je ka, Qur'ani daman ya faɗa mana, wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai tsare ka daga dukkan wani aibu ko makirci na mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Lallai duk aikin da kafirai suka yi don cutar da musulmi ko don share musulunci a doron ƙasa da musulmi, Allah ba zai taɓa shiryatar da su su yi daidai ba, Allah ba zai datar da su ba da ikon Allah, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lura da lokaci, ina ganin kila ko akwai tambaya da ba shi lokaci. To Allah ya sa mun dace, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana tabbata akan imani da Allah da Annabi Muhammad. Allah ka datar da mu alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ayi haƙuri, masu tambayoyi za a amsa karatu mai zuwa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.